اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. A ci gaba da tarihin Imam Malik kamar da ya zo a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala na al'imamu Zahabi. Mun tsaya da yake cewa kana majalisuhu majalisa wa ƙarin wa hilmin. Makarantar Imam Malik makaranta ce da akwai nutsuwa a cikinta kuma akwai haƙuri. Wani zai zo tun safe ba zai samu yin darasi ba sai bayan la'asar, amma haka zai haƙuri har sai an zo kansa. Za ka ji ana ture-ture ko ana bige-bige ko ana hayaniya ba. Majalisar Imam Malik nutsuwa, ɗalibansa masu nutsuwa ne. Wani ya taso tun daga Iraki ya zo karatu, wani tun daga Misira. Abin da ya sa ya baro gida, ya baro dangi dange karatu. To shi ma Malik sharaɗin makarantarsa ba a hayaniya, ba a musu. Ba za ga ɗalibi da ɗalibi ana jayayya ko ana musu ba, ba a yin wannan a makarantar Imam Malik. Ƙala wa kana rajulan mahiban. Sannan Imam Malik yana da kwarjini, nabilan, kuma yana da kaifin hankali. Laysa fi majalisi shay'un min al-mira'i wal lagati. Ba za ka samu jayayya ko kwarmato da hargowa a makarantar Imam Malik ba. Wala rafa'u sautin, ko ba za ka ji ana karatu wani yana ɗaga murya a makarantar Imam Malik ba. Wa kana al-guraba'u yas'alunahu anil hadis. Idan baki sun zo sukan tambaye shi hadisi. Fala yujibu illa fil hadisi ba'da al hadis. Sai ce abu layi, wa ya fara zuwa? Ni. Sai ce to kai za a baka hadisi ɗaya, kai biyu, kai uku, kai huɗu, akan layi a jere. Wani alkali ya taɓa zuwa, suna tsaye kafin a zauna fa, sai ce Imam Malik, a tambaya na zo akan hadisi. Ya ce kana alkali amma baka san darajar magana Annabi sallallahu alaihi wasallam daga tsaye, daga tsaye. Sai ce to sai na ma bulala, saboda in ka je kai ma kai kake wa mutane ladabi, ya kamata a yi ma. In ka da a yi maka bulala a baka hadisi, to in baka yadda baka tafi. Yace ya yadda a yi masa bulala. Aka ce to a ka bulala. Mu yanzu wani ko hararsa ka ya daina zuwa makarantar. Ma yanzu wani aka ce za a ɗauko bulala a yi masa, mu waɗan ma zai je mana. Aka yi masa bulala 17. Imam Malik ya ba shi hadisi 17, sai ya ce to Allah ko za a ƙara min yawan bulalar domin a ƙara min yawan hadisin. Don makarantar babu, su ne masu ilimin kaɗai. In ba nan kai karatun ba ma ba inda za ka je kai karatun. Yace a wannan an maka ne dan ladabi, saboda ka san daraja abin da kake koyo, kuma kai alƙali ne, kai kake ɗaura mutane in suka yi rashin ladabi. Shi yasa aka yi maka wannan. Wa rubbama azina li ba'dihim yaqra'u alaihi. Wataran kuma sai ba wani izinin cewa kai ɗauko littafin nan dinga karantawa ina ji. Wa kana lahu katibun. Imam Malik yana da sakatare. Qad saka kutubahu, ya riga di ya rubuta tafan Imam Malik. Yuqalu lahu Habib, sunansa Habib. Ya qara'u lil jama'a, shi yake karanta hadisin wa jama'a. Wala yanzuru ahadun fi kitabihi, ba mai duba cikin littafin. Wala yastafafi muhibatan li Malik, sannan ba a yawan tambayoyi saboda kowa yana jin nauyin Imam Malik din. Wa ijlalan lahu, da ganin girmansa. Wa kana Habibun idza qara'a, shi wannan mai karanta littafin, shi Malam Habibu, idan ya karanta fa akhta'a, wato ya kuskure, fata alaihi Malikun, shi Malik ga littafin amma shi ya dace shi a kansa, sai ya gyara masa cewa kaza ne. Imam Malik ce shekara 40 ne ina tara Muwaɗɗa. Da gingime ya ce wataƙila ta kusa kaiwa tsayinka. Da Imam Shafi'i ya zo yana matashi ana jin karatu, ya zo ce Imam Malik, na zo a koya mu wannan littafin. Ce to bismillah. A kwana 40 ya gama. Ya ce to akar makala zan yi gaba, iya abin da aka tara kenan, to na gama shi a kwana 40. Ce kai yanzu tara karatu a shekara 40, kai ka gama da shi a kwana 40? Kwakwalwar tana ja. Yasa aka ce lokacin da Imamu Shafi'i yake rayuwa a duniya, a duniya iya sanin duniya ba sa'ansa a karatu na addini. Imamu Shafi'i almajirin Imam Malik ne. To shi yake masa gyara, shi Malikin yake wa Habibu. Wa kana zalika qalilan, kuma guraren yan kaɗan ne. Ibnu Abi ce samitu Malikan yaqulu ma akasara ahadun qattu fa aflaha. Idan mutum yana yin abu da sauri da sauri ko da gudu da gudu, wani malamin mu muna ɗaukan karatu su kira ɗaya ake, amma za ka goma ba zai hana ka ba.
In kai ɗaya ka tsaya ka ce alhamdulillahi, sai ce da haka muka gane. In ka yi da yawa, sai ce da haka muka tara. Tarawa kake son yi a tafi da gudu, ko ganewa kake son ka yi a tafi kaɗan kaɗan? Na ce in ganewa ce a tafi kaɗan kaɗan, in tarawa ne kuma a tafi da gudu, ko ba a gane ba? Suka ce a ganewa muke so. Mai ce to a tafi kaɗan kaɗan, a tafi a hankali. In ka gane wani, sai ya ganar da kai na gaba. Har malata ce haddasa na bin Wahabin qala li Malikun al-ilmu yanqusu wala yazidu. Ice ilimi fa raguwa yake yi, ba karuwa yake ba. Walam yazal al-ilmu yanqusu ba'da al-anbiya'i wal kutubi. Yace ilimin addini fa shi fa ba karuwa yake ba, raguwa yake. Na da sun fi ilimi akan na yanzu. Sauran bincike ko na duniya, to waɗanda na yanzu sun fi na da. Shi ko ilimin addini na da sun fi na yanzu. Ba yadda za mu yi karatun da za mu wuce sahabbai ko tabi'ai. Na'am, yawwa. To shi yasa mu'ujizar addinin Musulunci ta bambanta da sauran kirkire-kirkire. Yanzu da a ce Ƙur'ani ƙirƙira ne, sai wani ya ƙirƙira wanda ya fi shi. Kamar yadda handset in tunda ƙirƙira ce, ka duba ta farko da ta biyu da ta uku har zuwa ta yanzu, ka ga bambancin. Ka duba jirgin farko, ka ga na yanzu. Ka duba motar farko, ka ga ta yanzu. Ka duba kwamfutan farko wajen ɗaki guda, ka duba ta yanzu. Ka duba da floppy disk 1998 da muka je muka yi wani karatu na kwamfuta, wai shi data processing, abin da ake amfani da shi a lokacin gaba ɗaya kwamfutar 8 gig ce. Gaba ɗaya kwamfutar 8 gig, giga 8. Yanzu wannan ɗan memory naka akwai ma mai 1 tera, amma 8 gig ne a ciki, kuma ana ga ita ce babbar kwamfuta. An sa mata Windows 98, ana ga an zo zamani. Dan floppy disk ɗin da ake amfani da shi 5 megabyte ne, amma sai ga an ɗaga ana cewa wannan abin za ka iya tattara laccocin ɗaliban jami'an nan gaba ɗaya ka saka a cikin nan, ka tafi ɗakin jaraba Abuja a ji a buɗe a gani. 5 megabyte fa ake wannan taken, 5 megabyte. Amma yanzu fa ka duba handset ɗin farko farkon fitowar salula, ga mutum ya ɗaga, ana ga duk gari shi kaɗai ne da ita, yana kira halo ca wata zungureriya da ita, kuma abin da take kaɗan ne. Ka duba kuma ta yanzu, ka duba yanzu duniya gaba ɗaya ta koma cikin waya. Ta nan za ka siya, ta nan za ka siyar. Za ka iya zama a ɗakin ka kai digiri na ɗaya, kai digiri na biyu, kai digiri na uku, a turo maka takardunka, baka taɓa zuwa jami'ar ba, ta waya. Za ka iya yin browsing ka ga kaya a wata ƙasa, ka siya, a kawo maka, pay on delivery, a kawo maka ƙofar gida, ka biya ka karɓa, baka tashi ka je ko ina ba. Za ka karɓi kuɗi miliyan 1000, ka tura kuɗi miliyan 1000 kana zaune. Na to ka siya ka siyar, ka baya ka karɓa, duk kana zaune a ɗaki. To kun ga wannan ai ta da ba za ta yi wannan ba. To duk abin da ƙirƙirarsa aka yi, za ka ga yanzu ya fi na da. Amma shi addinin Musulunci take ba ƙirƙira ba ne, to har yanzu ba a kamo na da ba. Har yanzu sahabbai sun fi tabi'ai, tabi'ai sun fi tabi'i tabi'i, kullum ƙasa ake yowa. Kun ji wata magana ta hikima. Kada ka ce to yanzu, to tunda yanzu an ci gaba, an faɗaɗa ilimi, an yi bincike, kenan malaman zamanin sun fi su Imam Malik. Sai ce wane su, wane su, wane mutum? Tunda su Imam Malik ba su fi sahabbai ba ko? Sai ce to bayan annabawa da littattafai kullum baya ake, baya ake, baya ake yi, kuma cire masa albarka ake yi, cire masa albarka ake. Da karatu kaɗan, aiki da yawa. Yanzu kuma karatu da yawa, aiki ɗan kaɗan. Surutu ya fi yawa a wannan zamanin, da musu da jayayya. Wani ma gaba ɗaya dalilinsa shiga karatun don ya je ya musu ne, ba wai don ya je ya yi aiki da shi, shi ma koyawa wani ya aiki da shi ba ne, don ya jayayya ne ko don ya wuce wani. Kaga ba albarka. Ahmad bin Mas'ud ne al-Maqdisi ya ce haddathana Ishaq bin Ibrahim al-Hunaini qala kana Malikun yaqulu, Maliku yana cewa wallahi ma dakhaltu ala Maliki min ha'ula'il muluki.
Yace wallahi ma dakhaltu ala malikin, ya ce wallahi ban shiga wajen wani mai sarauta ba min haula muluki hatta asila ilaihi, har in kai gare shi, illa naza Allahu haibatahu min sadari, wallahi sai darajarsa ta sauka daga zuciyata. An tambayi wani, aka ce ya shiga wajen wani mai mulki da ake bala'in tsoronsa, ba a iya zuwa gabansa a gaya maka gaskiya, kuma gashi Annabi ya ce in zaka gaya masu mulki gaskiya, gabansu zaka je, ba akan mumbari daga nesa ba. In ka isa, je ka gabansa ka gaya masa kalimatu haqqin inda ba inda mimbari ba, inda ba a rediyo ko a talabishin ba. Zuwa za ka kai sallama, "Assalamu alaikum mai girma gwamna, ina da wata magana." Ce to shigo. To ko mafi an je gaban su kwarjini suke mutane su kasa gaya musu. Da aje mutum sai fara haka, "Wallahi tallahi, Your Excellency, abin nan wato ainihin dama ina ta neman wannan damar, kuma dama muna ta neman wannan fursar, kuma dama akwai wasu matsaloli." A sai mutum ya juye kuma yana ka buƙata. To ba dole ya rena ka ba? Ka samu dama kai da shi, ko maimakon ka gaya masa saƙon al'umma ka faɗi naka, kuma wanda zaka gaya masa na al'umma kuma ka faɗa akan mumbari don ka burge mutane sai ba kabbara. To ya za ka yi daraja? Shi yana ganin shirme kake yi. In ya kira ka kuka zauna, ba ka iya faɗa wannan magana da ka faɗa masa akan mumbari ba kai da shi. Ta mumbarin ta 'yan caji ce ya kabbara, amma in kuma kai da shi kuma buƙata za ka gaya masa, ko kuma kun zo kai da shi inda ba kowa da kai sai shi sai Allah, ka gaya masa buƙata, ya ɗauko kuɗi ya baka. Karo na gaba da baka gan shi ba sai ka hau mumbari ka zage shi. Yanzu dan Allah ya zai ga darajar maganarka? Amma kuka gana, "Excellency, na zo ne kar muka la ko ta larura ne, ko motarka ko gidanka ko yaranka makaranta." A ce ba ko ɗaya, abin da al'umma suke ciki ne na zo in gaya maka abin da Allah ya ci. Kana iya ƙoƙarinka a guri kaza da guri kaza, amma akwai matsala guri kaza da guri kaza. Domin gode malam, ga ɗauna ka ce a shikenan, ai da ma abin da ya kani kenan, sai kuma gaban an samu irin wannan na dawo. To kaga yadda musulunci ya ce a yi musu kenan. To goban aka ce kai ne, zai ce ka shigo. Akwai wanda ya gamu ya ce, "Malam, mafi yawan mutanen da suke cewa ba ma ganin su, buƙatar su suke kawo mana ba ta al'umma ba. Duk barazanar banza ce. In suka zo mu da su, ba za su gaya mana halin da al'umma take ciki ba, sai dai su faɗi nasu. Kuma mutum ya zo ya karɓa yau, ya karɓa gobe, ya karɓa jibi, ka gano shi a CC kyamara ya ce a bar shi ta bacci, aiki nake. Amma ka shiga ka gan shi, "Excellency, Allah ya ɗora maka nauyi, Allah ya maka jagoranci, Allah ya sa ka sauke nauyin nan lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya. Amma fa duba bayan ka ga duk hotuna ne gashi na waɗanda suka yi suka sauka. Kaga kai ma za ka shiga layi, wani zai zo a gaba, wani zai zo a gaba. To ka yi ƙoƙari ka shafa waɗannan a wajen aiki, kuma ka bawa kanka kyakkyawan tarihi. Guri kaza ka yi daidai, Allah saka ma da alheri, amma akwai kukan jama'a da korafinsu a guri kaza, guri kaza, a duba. Wassalamu alaikum, Allah ya taimake ka, Fatiha." Mala dan tsaya a ce a shikenan, ga dan envelope ce a shikenan, alhamdulillah excellency, dama ba abin da ya kani kenan ba, iya wannan na zo in gaya ma. Sai kuma gaban sha Allah in na samu irin wannan bayanan zan zo maka da su. Wallahi da ya ganka ta CC kyamara zai ce ku maza ku shigo da shi. Ya ce ba za a shigo da shi. To shine abin da Imam Malik ya ce, in muka shiga gurin masu mulki sai girman Allah ya shafa nasu. To shi yasa za mu iya gaya musu gaskiya ba tare da tsoro ba. Amma ba za mu gaya musu akan mumbari ba, wannan mutane kake gayawa, kuma duk wanda ka tozarta shi ba zai karɓa ba. Masu mulki ba sa karɓar gaskiya kan mumbari fa. Al'umma kawai ake burgewa su kabbara, amma ko kai aka yi maka akan mumbarin ba za ka karɓa ba. A ce malam wane ya yi kuskure a karatunsa, sai wani malami ya je ya hau mumbari ya caccake shi ya masa gyara, shi ma tara almajiransa zai rage, wala ba zai karɓa ba. Amma an ka buga mutum waya, akar makalla, na ji karatun karana na Muwaɗɗa, daidai kalma kaza ɗin nan ka ɗan yi kuskure haka, kamar kaza ya kamata. Ya ce to na gode, na gode, na gode, Allah saka alheri. In ka zo karatu ka ce wallahi a ranar ashe a karatun mu an ɗan samu kuskure a guri kaza, gyaran shine kaza. Amma sai ka ji shi a wajen karatu ya ce a darasin wani na rana kaza yana karanta mutu, saboda jahilcinsa da rashin sanin hadisi, ko jahilcinsa da rashin sanin luga, ko rashin kwarewarsa a Alkur'ani, ya tafka wani uban kuskure a gurin. Kai kuma sai ka ce ka gode? To shi ne ai.
Ba za ka gode ba. Ka ce iye, ku kawo min muwaddar, kawo min darasin da ya ɗin inji. Zaka ce ya yi darasi a rana kaza, ko da yake ba ma malami ba ne, ya yi darasi a rana kaza. Saboda wannan ta'ayir ake kiransa. Alfarku baina ta'ayir wan nasiha. An nasiha shine abin da kawai mutum kai da shi. At ta'ayir shine abin da ka tozarta shi a cikin jama'a. Kuma ka san mai mulki bugagge ne, a buge ki. Mulki kamar giya ce. In ko abokinka ne ko ɗanka ne, in ya samu mulki ka bi shi a hankali. Yanzu ka kuna abota da mutum, kana kiransa kai yana kai, to da ya zama gwamna ka kai masa haka, ka ce, "A Your Excellency, assalamu alaikum rahmatu." Amma ka ce, "A Mudi, yaya?" Akwai wanda ya taɓa abokinsa haka ya zama gwamna, wa irin gaisuwa nan da ake zuwa a gwamnati, "A ban isha." Ya dai haƙura. Suna tayi sai ce, "Security, kun gane mutumin?" Suka ce, ce har na ba gwamna kai ya sake shigowa gidan nan. Sai ya ce abokansa, "Ai gwamna abokina ne, ku zo mu je." Sai ya zo a ce, wa ya gance gwamna? A ce ku zauna nan, yana aiki. Har su bacci su gaji. A ce to ko a bari sai gobe. Ka zan su kuma yan diplomasiya sun ba su je ba za a ganka ba. Ya ce to ko an gaya masa, ya ce to ai wani aiki yake, ko a bari sai gobe a dawo. Ce a to ba kawai mu dawo gobe. In ka dawo gobe ma su ce su kama shayi. Yana kallon ka yana ta dariya ta suke. To ko a bari a dawo jibi. Ka ji mutum ya ce zuwa na 40 wallahi ban gan shi ba. To wace ka je so 40, in shi yake da buƙata ka zai kira ka. Tun da kai ka je so 40 kai kake da buƙata, to ya zai ganka kana da buƙata? Amma in bukatarsa ce ba sai ka je ba, kiran ka zai ce. Kuma in gwamna yana so ya ganka ko shugaban kasa, duk inda kake a Najeriya sai an nemo ka. In ya ce a da Allah ina so zan yi magana da wani, to sai a buga ma. Ga waɗannan yaran sun sani. A ce a buga waya ba a samu wani, a ce to a kira wani ko zai a ganshi, a kira wani ko za a ganshi, a kira wani ko za a ganshi. Sai an yi ta bi har gidanka, sai an boyo an ce ana neman ka. Amma an kai kake neman su fa. In su suke neman ka sai a samo ka, in kai kake neman su kuma ka shiga uku. Dama wanda kake da buƙata a hannunsa sai yadda ya da kai, wanda yake da buƙata a gurinka sai yadda kai da shi, wanda baya buƙata ka baka bukatarsa sai kowa ya harkarsa, wanda kake da bukatarsa kuma yake da buƙatar ka to sai a haɗu a tattauna ya za ka yi taka ta biya tasa ta biya. Haka Shekul Islam ya kasa mutane, ya ce akwai mutumin da kai kake da buƙata a gurinsa, ya za ka yi? Sai ka je ka yadda ko me zai ba, ka jira. Kuma akwai wanda shi yake da buƙata a gurinka, shi zai kira ka ya ce zo. Kana nazarin Qur'ani, kana tadabburi, sai ka ga aya kai ka fahimta ba ka fahimta ba, to tashi ka je ka tambayi wani. Babu abin da kowa bai sani ba, ko babu abin da kowa ya sani. Ka san wani ne inda ya maka tsauri nan yawa wani laushi, inda yawa wani laushi nan kai kuma ya maka tsauri. So da kana to babu abin da za a ce ba a san shi ba duk duniya, babu kuma da za a ce mutum ɗaya ya san shi duk duniya. Shi sa aka yi fanni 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 fanni, kowa kuma akwai inda ya fi ƙwarewa a fannin. Sai ka ji kamar baka iya karanta Qur'ani ba, kuma kai profesa ne a wani fannin, wani a fannin hadisi, wani a fannin fiqh, wani a fannin lugha, wani a fannin nahwu, wani sarf, wani qira'a, wani ulumul Qur'an, wani arud, wani kaza. Gashi nan Allah ya zuba ilimi da ba a san aya saka ba har yau, na bokon da na addinin. Haka shine abin da Imam Malik yake faɗa cewa ba komai ka ji ko ka karanto sai ka je ka faɗe shi yadda ka ji ba. Kai kana da hankali, kana da ƙwaƙwalwa, kana da sikeli da za ka tace abin da za ka gaya wa mutane kuma yadda za su fahimta. To nan ya kamata mu tsaya ko? Allah ya ba mu sa'a. Ga gurin nan Haruna nan, Harun bin Musa. Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya ya mai da malam gida lafiya, amin. Don Allah malam, menene hukuncin ludo na cikin waya da ake yi, wanda ya cin mutane a kasuwanni, wanda hira suke yi in ba su da abin yi? Bata lokaci ne kawai da rashin sanin kimar lokaci. Wasu kuma sun ce lido shine shaɗaranju. Shi kuma shaɗaranju an ce mutumin da yake wasa da shaɗaranju kamar wanda wato ya ɗauki naman alhanzir ne ya kwaɓa naman ya yi mai da shi ya shafe jikinsa, Da jini alhanzir haka yake. So da kashe lokaci ne aikin banza. Inda caca ne sai a ce kuɗi ake samu. To shi lido ba caca ba ne, amma kuma sai ya cinye awa 3. A cikin awa 3n nan an ci minti 120 ana abu ɗaya, kuma ƙarshe a tashi ɗaya yana jin haushin ɗaya, don duk wanda aka kada shi zai tashi da zuciya mara kyau akan wanda ya kada shi. Da haka malamai suka ce gaskiya ɓata lokaci ne. Su malaman shari'a akwai littafi da suka sunansa Qimatu Zamani Indal Ulama, mahimmancin lokaci. Kuma annabi sai ya ce iktanim khamsan qabla khamsin. Duk mai lido bai san darajar wannan hadisin ba. Iktanim, duk mai game, game kawai wasa ne da ɓata lokaci. To iktanim khamsan qabla khamsin, akwai abu biyar da suke tafe, yanzu kana da abu biyar, to kai amfani da waɗannan biyar ɗin kafin waɗancan biyar ɗin su zo. Sai ce hayataka qabla mautika, kana da rai to mutuwa ce za ta biyo baya, to kai amfani da wannan ran. Duk wanda ka gani a mace yana son ya samu dama irin wacce ka samu bai samu ba. Wa ginaka qabla faqrik, yanzu kana da hali da zaka abubuwa da yawa, amma fa in ka mutu ko sadaka sisi ba za ka iya ba. Wa sihataka qabla maradika, yanzu kana da lafiya zaka yin abubuwa da yawa da nan gaban rashin lafiya ya zo ba za ka iya ba, to kai amfani da lafiyar. Wa faragaka qabla shugulika, yanzu kana da lokaci, kai amfani da shi kafin ka zo ka rasa lokacin ma. Lokacin da iyayenmu suka ce kan mai aure sai mun haddace Qur'ani, a gani muke kamar in an yi auren ma hadda za ta fi. Wani abokinmu ya kai izu 45, da ya aure shiga kasuwa ya fara neman kuɗi, shikenan maimakon ya cike 15 ɗin sai 45 ɗin ta zube. Sai ce kai amfani da lokacin yaro, ba nauyin komai a kanka, ba ka cefa ne, ba nauyi nauyi a kanka, kai karatu yanzu. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Imam Malik ya ce ku yi karatu kafin a ɗora muku nauyin shugabanci. Mai gida shugaba ne. Wa illa da al ilmu fi bayna akhfazin nisa. In ko ba ku yi ba to ilimin naku zai tafi ne tsakanin hidiman mata. Ba cefa ne, ba ruwa, an haihu tana asibiti za a mata ƙarin jini, ina hadda ina tilawa. Ka fita ta ce ina ka tafi, ka dawo a ce baka fita ba, ka fita a ce baka shigo ba.
Ba da lada.
Yanzu wanda ya makale a gida mata su riƙa cewa shi ya fiye zaman gida ba inda yake zuwa, in kuma ka fita ta waya, ni mijina kullun yana waje. Shin malam, da wanda aka sa kuɗi da wanda ba sa kuɗi ba, ai mai kuɗi caca ne, shi caca haram ne kai tsaye. Wannan ko baka ji mun ce haram kai tsaye, sai muka ce ɓata lokaci ne. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, mai hukuncin mutumin da ya haɗa niyyarsa ta aikin alkhairi don neman yarda Allah da kuma neman wata fa'ida ta duniya, kamar mutum ya yi istighfari don Allah kuma don neman arziki? To malam, shin wannan haɗa niyyar da ya haɗa da neman duniya shin bai ci karo da ikhlasi ba? A wajen waye ne ma arzikin? A to ai bai ci karo ba kenan. Ka yi istighfari don Allah ya fi maka zunubi kuma ya buɗe maka ƙofa arziki. Wannan shine ma tsantsan ikhlasi, ka nemi abu a wajen Allah shi kaɗai. Kuma dama nan sai ya faɗa cewa duba liman waje da fi safiyati istighfarin kasira. Kuma ya ce ku istighfari domin duk wanda ya yawaita istighfari zai yaye masa baƙin ciki, zai kawo masa. Ashe kaga istighfari ana yin sa ne a matsayin neman gafara da kuma matsayin zikiri. Zikiri ayi ne dan wani ya ce kana istighfari kuma dan Allah ya maka gafara, to a nan matsala take. Amma sai ka haɗa bukatu 10 ka tura su wajen Allah, kaga a nan ka istighfari ne ɗaya du'a'u mas'ala, ɗaya kuma du'a'u sana. Astaghfirullah don Allah ya maka gafara, kaga wannan du'a'u sana ne, du'a'u talab ne. Astaghfirullah don Allah ya baka arifa, qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara. Kaga annabi ne ya gaya musu cewa in kun yi istighfari za ku yi arziki. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw. In kuka istighfari Allah zai ƙara muku ƙarfi akan wanda kuke da shi. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Na'am? A'a, ina wata aya ce na shiga cikin wata aya ai. Waccan cikin suratul Hud ne.
Yumdidukum bi amwalin wa banina. Can fa qultu inna yursilu sama alaikum wa yazidukum wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi kuma Annabi Hudu caye wa astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilu sama alaikum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Shi wannan ƙarfi ya ce za a ƙara muku, wannan kuma wayum didukum bi amwalin wa banina, wancan kuma yazidukum quwwatan ila quwwatikum. In ƙarfi kuke so za ku ƙara ƙarfin ku da istighfari. Can kuma ya ce zai buɗe muku ƙofofin arziki a ta ruwan sama. Akwai wani ɗan littafi da na wallafa mai suna Panadol. Panadol an buga shi wajen 20,000 ma wani ya buga aka raba. Littafin yana da kissa. Akwai ta mata Hajiya Asma'u a nan wajen Shagari Kwatas take, ɗaliban mu ce. To ta je Maka, sai ta shiga wani kanti da ake sayar da littattafai, sai ta ga an rubuta Panadol. Ita ta ɗauka Panadol ne ciwon kai, sai ta siya. To amma kuma Panadol a wajen sai da littattafai. Da ta je gida ta buɗe, sai ta ga bata ga Panadol ba, sai wata takarda a ciki. Sai ta dawo wajen mutum ta ce, an sa Panadol, ni ko ban ga Panadol ba. Ya ce ai Panadol wai ilajin zunub, wannan Panadol ne amma maganin zunubi. Falala istighfari ne da yadda ake yin sa aka rubuta. Wani dabara ce ta da'awa. Kun sai yanzu mutane Allah ya ba su hikima, suna fito da hanyoyi na wa'azi na zamani da za su ja hankalin mutane. Yanzu wani da na gani, wata mata sai kawai ta ɗinka hijabi kamar guda 50, sai ta zo tsakiyar hanya a tsakin Turai, sai ta kira baturiya ta ce, zo da Allah, ko za ki ɗan ban dama in gwada miki wannan ɗan hijabin? Ta ce zo sun kaso ba ɓata. Ta ce bismillah. Sai ta sa mata hijabin nan, da ta fito fa kamar karya, sai ta sa mata hijabin nan, kuma ta dubi kalar kayan jikinta, sai ta ɗauko wanda ya yi match to match da wannan, sai ta sa mata. Sai ta gama, sai ta yi mata haka da madubi, ya kike yanzu? Ta kalli kanta, ka amma na yi kyau. Ta ce to na ban miki. Kaga ita dabara. To wata sai kaga ta ce kuma ga lamban wayata in kina neman ƙarin bayani. Sai ta duba, kaga suna ta surprise yadda take da da kuma yadda ta dawo bayan ta sa wannan hijabin. Abin akwai ban sha'awa. Kaga wata dabara ce ta isar da saƙo na abin nan. Wani kuma yake ce shi yana taxi ne a America, sai ya zuba kaset da yawa, da ya shigar da kai mota sai ya kunna maka wannan kaset, ana wa'azi kana ji, kai, this is alright, it's good, how akwai ji akwai, sai ce ɗauki wannan na baka. Sai ya baka, kuma sai baka lamban waya, in kana neman ƙarin bayani ka je Islamic Center. Sai kuma ya sa sabo. Ba taksin ce muhimmi a gurinsa ba, ɗaukansa aka yi, masu da'awa ne suka bashi taksin, suka cika masa ita da kaset a bayan motar, CD kawai in ya saka, in ka jiya maka sai ya baka kyauta. Haka zai dinga zuwa yana zagawa, ko bai ciniki ba ya dinga isar da wannan CD ga mutane. Kun ga wannan duk dabaru ne na wa'azi da sauransu. Da haka wannan shine kai ma abin da za ka yi. A ga ashe ba laifi kenan mutum ya haɗa niyya biyu ko uku akan abu, in dai duk Allah yake nufi da su. Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza a cikin abu ɗaya. To ai shine ma yake nuna kaya ma yadda Allah zai iya duka ɗayan. Amma da ka ce na istighfarin nan ne domin Allah kuma domin wane ya ga ina yawan istighfari, to sai a ce aiki ya ɓaci, tunda ka sawo wani Allah. Amma duka Allah ka sa, duka biyun Allah ne, to kaga ai babu matsala. To Allah ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika. Na'am. Eh. To ba shine aka yi bayani ba, ko baka ji bayanin na farautan ba? Ina jin bacci kai ko?